Sunana Fahad Muhammad Alhassan.
Fahad Muhammad Alhassan.
Na.
Ƙorafin da aka kawo, kana buƙatan za a maimaita tun daga ka a zaune ko kuma ka saurari shirin jiya, za mu iya ci gaba?
Za a iya ci gaba.
Ka saurara?
Na saurara.
To, menene naka ɓangaren a lamarin?
Kamar yadda ita ta zo ta faɗa a jiya, ta kawo ƙorafi cewar akwai wata rana a wancan shekarar 4 ga watan Oktoba, ina tafiya da matana a kan mashin, mun samu accident ni da ita, inda wani mai mota ya zo ya buge mu.
Za ka yi haƙuri ka ɗaga murya don Allah saboda.
So ni a accident ɗin abin ya zo da sauƙi a kaina, amma kuma ita nata sai abin ya zo da tsautsayi mai muni sosai. Mai muni sosai ba kaɗan ba. Inda motan ta buge mu immediately in ka wuce CD and Sons bayan Capital School ta kan Raba Road.
Oga Yunusa, da Allah riƙe mai abin magana. Bara a riƙe maka.
Inda motan ta buge mu immediately in ka wuce CD and Sons Supermarket kan Raba Road. Wanda bayan buge mun ni na faɗi a kan titi wajen kan interlock da yake demarcating tituna guda biyu. Ita kuma sai ta faɗi a can gefe wajen pedestrian da ake tafiya a ƙafa kenan. So motan ya bi kanta sai ya drage riganta ta nan bayanta, inda ya ja ta tun daga wannan lokacin har kan junction na Capital School Zamani College, wannan traffic light ɗin. So a nan dai na tashi ina gudu ina bin mota har dai na samu taimakon wasu suka ɗauke ni akan mashin. Muka bi mai motan, inda na samu masu motocin da suka bi shi kafin ni in samu wanda zai taimaka mun. Wani ya je sha gaban yaron ya crossing motan ya haɗe da shi. So a nan ne har aka samu aka iya ciro ta a ƙasan mota. Tafiya ce mai nisa sosai tun daga farkon Capital School ta kan Raba Road har zuwa ƙarshen ta kai kwana ka dawo kan wannan traffic light.
Motan na janta.
Motan na janta a ƙasa.
A ƙasa. Kan titi kwalta.
Ina ji ina gani tabbas. So mun je mun samu mun yi ƙoƙari, ko in ce na yi ƙoƙari an kai ni wajen. An ɗauko ita tsohuwar mata na Aisha a ƙasan motan. Na samu taimakon wasu 'yan unguwarmu da na gansu a wajen. Suka ɗauke ta a moto aka kai ta asibitin garkuwa da ke unguwar Sarki nan kan Isa Kaita Road kenan. Ta samu treatment iya na kwana 2 a nan, wanda ba su da likita, orthopedic likita da zai iya duba ƙasusuwanta. Muna ta tunanin wane asibiti ne za a kai ta, za a kai mu ko ina ne a je a mata aiki da ya shafi ƙashi. Dan duk wani treatment da ya shafi a lokacin tana da juna biyu. Duk wani abin da ya shafi cikinta.
Tana da juna biyu wannan abin ya faru?
Tana da ciki.
Wayyo Allah na.
Dan ina kyautata zaton ma a lokacin cikin da take da shi cikin 'yan biyu ne. Saboda an yi abortion ɗin guda ɗaya a nan, sun bani report cewar guda ɗayan is safe amma akwai miss abortion. Miss abortion a yaren Turanci, yaren likitanci yana nufin is either wannan cikin ya tsaya don kanshi ko kuma in yayi gaddama ya zube, guda ɗayan kenan. Report ɗin da suka bani kenan a lokacin. So ana haka maman yarinyar ta zo daga Katsina, sai ta buƙaci cewar suna da specialist a Katsina a wani private asibiti. Ta buƙaci na yi haƙuri in tattashi kaina a kai ta can saboda tana da yaƙini da tabbas akan aikin likitan. Ban yi ƙasa a gwiwa ba duk da dai shawarce-shawarcen abokan arziki, 'yan uwa da kuma mutanen gari. Na amince na ce to a kai ta. Dan a lokacin wasu ma sukan faɗa min cewa kada a kai ta. Me zai hana a kai ta orthopedic Dala na Kano State kenan. So a lokacin ni abin da nake gani shine iya adalcin da zan iya yi ma mamanta shine in mata abin da take so a wannan halin. Saboda ina jin ta a jikina, haka zalika ita ma ina son ta, matan tawa.
So na yi sa'a mun kai ta asibitin orthopedic na Katsina, private asibiti ne. Likitan ya anshe mu hannu biyu-biyu, wanda tun kafin ma mu je aka gaya mishi. Ya anshe mu sosai. Ya yanke mun kuɗin surgery a lokacin 1.2. Bana da kuɗin da zan biya, amma na roƙe shi due to ministan mu ɗaya a aikace a gwamnati. Ina aiki a Ministry of Health ne. Shi ma haka MDA ɗina na National Eye Center Kaduna. Shi kuma MDA ɗin shi Federal Teaching Hospital, Federal Medical Center Katsina, yes, a nan yake aiki. So muna nan dai muna ta shawarwarin ya za a yi na biya kuɗin, sai ya kira ni ya ce musu saboda ya ga ni ƙarami ne a yanda ya ga shekaruna kuma ga iftila'in da ya faɗa mun, ya bar min aikin akan 900,000.
Yallaɓai, mun sa a riƙe maka abin magana nan ne saboda ka kasa riƙe shi da kyau.
Na.
Yanzu kuma kana ɗaga kanka sama, kai gefe, kai gefe. Oga Yunusa, ba shi ya riƙe.
So
Kaga, haka za ka riƙe abun nan. Haka.
So a haka na samu na biya kuɗin aikin. Na ba da deposit ɗin 600,000 in ban manta ba. Saura 300,000 kenan a lokacin. Wanda iyayenta suka ce mun to in bar 300,000 su za su biya saura. So bayan kwana biyu an yi aiki, likita ya kira ni personally cewar shi fa ba a cika mashi kuɗin aikin shi ba. Kuma saboda ni ne ya gani yake so ya yi aikin har ya yi shi ma ya amince da wannan kuɗin nan da ya gaya mun. Na ce ba damuwa, ba a riga an samu kuɗin ba ne ba shi ya sa ba su kawo maka ba, amma bari na baka su. In ya so daga baya sai su mun refunding kuɗin in sun samu. Na san ba wani matsala ba ne ba saboda na san ina da kyakkyawan alaƙa sosai fiye da yadda nake tunani kuma kowa yake tunani da su a lokacin. So ana haka amma Aisha aiki bayan kwana ɗaya da zuwan mutum, saboda ran da muka je mun isa da daddare ne wata ranar sati. Sai washe gari ranar Sunday da daddare aka shiga da ita aka mata surgery. Aiki ya yi a lokacin, Alhamdulillah. Ta fara samun sauƙi sosai, sosai da sosai ba kaɗan ba. So daga baya dai abubuwa suka zo suka rancaɓe mana, suka rikice tsakanina da su.
Da suwa?
Su surukaina kenan.
A kan me?
Na farko abin da ya fara haɗa ni da su.
Kaga ana ta Mutane suna ta complain cewa ba sa jin ka. Ga injiniyoyinmu masu leƙo suna Kana magana ne, kalla, zauna da kyau kamar namiji don Allah.
Voice ɗina baya fita haka? Zaune nake da kyau, iya zaman da zan kira. Uku.
Yanzu ni in nai haka ba wanda zai ji ni saboda na yi nisa kuma na zama kaman na yi zaman.
Ok, abin yana wannan ko yanayin zaman ne.
Amma in ka zauna ka wannan ɗin ƙirjinka haka, ka zauna kamar namiji, za a ji ka.
Haka ne.
Ci gaba.
So na zo a lokacin dalilin fara samun damuwa na da su a Katsina ne, wanda ba ma da ni ba ne ba. Tsakanin mahaifiyarta ce da yayata wacce muka tafi da ita asibiti a can. Yayata Zubaida a lokacin kuma samun damuwan shi ne lokacin ita mama, maman ita matana, an zo mata da labarin cewar wai wata yarinyar yayata ta samu ita wata yayata ɗin. Cewar shin da waliyin ita matana Aisha ya zo guna, wace tsiya ya bani a wannan lokacin kenan a maganansu na mata. Da har ya zo ya kira ni gefe yana min magana. So sai ita maman matana ta sami yayata cewar wata ta same ta, ta faɗa mata cewar wai ta ce me yasa da Malam Umar ya zo bai bani wani abu ba ya kira ni, ba wata tsiya zai min ba. So Yayata ta ji zafin maganan, ta ce, "A'a mama, ba a yi haka ba ko kaɗan." So wannan dai shine dai dalilin farin samun saɓani tsakaninsu da 'yan uwana, ba da ni ba a lokacin. Wanda ni na san Malam Umar ɗin a lokacin, shi waliyin matana ɗin, bai same ni ba, bai min wannan maganan ba, kuma ita yarinyar yayata ɗin ba ta yi min maganan nan ba, kuma ba ta ma yayata waccan ɗin maganan ba.
Yallaɓai.
Na'am.
Menene dalilin da ya sa ka saki matarka?
Sakin matana da ni, ba ni na sake ta intentionally don ina son haka ba ko don ba na son ta ba. Matana ita da kanta ta yi requesting in sake ta.
Matarka?
Ita da kanta ta nemi in sake ta.
Ita wacce take da rashin lafiya?
Na'am.
Ita wanda kuka samu hatsari da ita?
Ita Matana Aisha Sani Abdulrahman.
Ta kira ka?
Ita ta kira ni ta nemi in sake ta. Ta nemi in sake ta ta hanyar zagi mara daɗi mani da iyayena da 'yan uwana. Maganganu marasa daɗi da cin mutunci a wata rana da ta kira ni a ranar 25 June a wannan shekarar 2025. Ba na saki Aisha ba ne ba haka kawai don ba na son ta ba, ko don ta yi accident ba, ko don mun samu matsala ni da iyayenta ba, ko da wani abu. Ita da kanta Ta nemi haka.
Ita ta nemi ka sake ta. Da ka sake ta, ya aka yi ka je ka janye maganar gaba ɗaya a gurin hukumar 'yan sanda?
Janye ƙara da na yi a wajen police station yana da dalilai da yawa wanda zan faɗa muku yanzu. Shine na farko, da police station Malali Division da case ɗin accident ɗin mu yake nan, ina ta ƙoƙarin su bi mun hakkina akan wannan accident ɗin da muka yi. Amma very unfortunate, su ba ta haka suke ba, kawai su suna ta yi ne ta yadda hakan zai zame musu source na samun kuɗi daga wajen su waɗanda suka buge mu. Na yi ma ita mama sarakata magana, na fahimtar da ita a lokacin cewar, "Mama, mutanen nan ba wanda za su zauna su bi mana hakkinmu ba ne ba. Mutane ne wanda za su mai da abin kamar samun kuɗi. Saboda haka mu bar su kawai da Ubangijinsu. Mu ƙyale su, Ubangiji zai saka mana, babu wata sakayya da tafi Ubangiji. Dukkan wani mataki da za mu ɗauka ba zai yi ba. Ina da hali, ina da sana'a, ina da aikin yi da nake samun kuɗin da zan iya kula da matata Aisha."
Lokacin da ka je ka janye ƙaran a gurin hukumar 'yan sanda, ka riga ka saki matarka ko kuma kafin ka sake ta ne ka je ka janye?
Matana wata 3 da sakinta yanzu. Janye ƙara kuma tun last year November ne, ko in ce December. In za a je police station ɗin.
Mama, ɗauki abin magana, ku ba ta abin magana. Lokacin da aka janye ƙaran nan, kun san da maganan janye ƙaran a police station?
A'a, ba mu san da magana janye ƙara ba.
Ba ku sani ba.
Ba mu sani ba.
Shi mijin sirikinki a lokacin bai kira ki ya gaya miki cewa za a janye ƙara ba?
Bai kira ni ya ce za a janye ƙara ba.
Ya gaya ma 'yarki cewa za a janye ƙara?
Bai kira ta ya ce za a janye ƙara ba.
Kin tambaye ta?
Na ai asali lokacin ma ba ta iya magana sosai ne, muna ta bibiyan su ya aka ƙare kes ɗin ne.
A lokacin da aka janye ƙara? Ba ta iya magana?
Kamun ma su janye ƙara, eh, ba ta iya magana lokacin, tana ciki, tana dai magana lokaci lokaci, amma dai ba za ta iya zauna a yi labari da ita ba. Tunda a lokacin muna ta bibiyan sun ina aka ƙare maganar kes ɗin. Dan ma can a asibitin da muka kwanta, wasu mutanen sun kawo iyayensu ko kakanninsu jiya, sai su ga halin da take ciki, sai su ji labarin mai ya faru, sai su yunƙuro suna son su taimaka a saka hukuma a ciki, sai daga nan sai su dakatar da mu, su ce suna yin bakin iya ƙoƙarinsu. Mu ba su gaya mana sun saki mai mota ba sai da aka tabbatar mana da ba a ganin mota a Malali Division. Sannan sai na kirawo shi, ko a lokacin ma ya daina waya, ya daina zuwa asibiti wajen kwana 40. Tukuna sannan sai na kirawo shi da kaina, sai nake tambayar shi yaya aka yi an ce ba a ganin motan nan a police station. Sai ya ce eh, shi ne ya sa aka ba su motarsu. Na ce to saboda me? Sai ya ce saboda a rana yana kashe naira 2,000, 2,500 har sama da haka a gurin transport zuwa wajen aiki daga gidan shi zuwa gurin. Sai na ce shi ne wannan ne ya fi 'yancin matarka da tana kwanci tana cikin halin zugi da raɗaɗin ciwo? Sai ya ce eh, da ya je sun nuna mashi cewa ba za su ba shi mashin ba sai ya sa an ba da mota. Idan sun ba shi mashin to za a bayar da mota.
Ya ce kuma ya yadda. Na ce to saboda me, idan kana ga kana da haƙƙi a kanta mijinta, mu ma muna da haƙƙi a kanta iyayenta. Sai ya ce ai wai ya ga suna mishi wala-wala ne. A ƙarshe ma da ya zo wai an fara tuhumar shi cewa wai da suka kawo mota station wai sun zo sun yi rashin kunya 'yan unguwarsu za a sa shi a bayan kanta. Sai na ce duk da haka da sai ka kirawo, abin nan ya fi ƙarfin ka, ga inda aka tsaya, mu kuma inda wanda suke da halin taimakawa ya saka su taimaka. Sai ya ce to shi ya riga dai ya saki kes, a yi haƙuri, kuma a rubuce ya saki kes. To shi kenan ga baki ɗaya a cikin asibitin da likitoci da sauran sistocin da ke gurin suka ga na shiga yanayi. Shine sai shi mai famasi ma ya fara kula. Sai yake zuwa yana bani haƙuri, me ya faru tun da aka kawo yarinyar nan ba mu taɓa ganin kina kuka a asibiti ba, amma kwana biyu nan mun ga duk kin shiga yanayi. Sai nake masa na ce abin da yake mun ciwo, ga yarinyar ya zo, kun ga kun daina ganin shi a gurin, kuma sannan ko waya ba sai yan uwan shi da suke bugowa da baƙaƙen maganganu da cin fuska kala kala. Ko shi ya buga wa Aisha ya gaya mata baƙaƙen maganganu na tashin hankali wanda So biyu ina mishi magana cewa ya daina na.
Mama. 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 Ban san yadda jama'a suka fuskanci wannan abun ba gaba ɗaya. Amma babban makasudin matsalan da kuma inda ta faru da kuma inda ake kai a yanzu, ga makasudin matsalar nan. Wa'inda suka yi wannan abun da ka je ka janye kes, da kuma 'yan sandan da su ma suka biye maka kuka janye kes ɗin, ko a rubuce aka yi ko ba a rubuce aka yi ba, ku ne makasudin komai da ya faru. Yanzu hukumar 'yan sanda ita har za ta ga abu irin wannan, ko kai ka janye su su janye, ko su kansu sai sun amsa laifinsu. Duk ɗan sandan da yake da hannu a cikin wannan maganar sai sun amsa laifinsu. Tun da wannan abin ya faru, wa'inda suka buge ta ɗin nan, wane irin taimako ko gudunmuwa suka yi?
Wallahi ko a waya ba su kira mu sun jajanta mana ba har inda yanzu take.
Haba.
Ni dai ban same su sun jajanta
Haba.
Na yi magana?
ko a waya ba.
Dakata tukunna. Ko kun manta cewa wanda ka buge a mashin ka ja mutum a ƙasan shi, idan baka san cewa ma muƙaddara baka san cewa mutum ya maƙale a ƙasa ka ja shi ba, dole da ka buge su a mashin ka san ka buge mutum ya niyyar guduwa ne.
Ta ce ma lokacin da cinyarta ta kare ya taka motar ne sai ya yi reverse tana tsugunna, shine ya taka cinyarta ta kare, kugunta ya kare ta baya, kashin soket din matancinta ya balle.
Yanzu dan Allah dan annabi, Idan ba ɗan sandan
Har yanzu yarinya a kwance take. Bol na wannan cikin kashin gwiwanta ya rarratse ya fita. Kwalta wai ba wai rarratsewa a taka shi ba, kwalta ta dinga iban namanta har ya ƙara ya iske kashinta, ya dinga cin bol ɗin ta ya rarratse shi.
Kun ji fa.
A bidiyon da na turo akwai inda Dr. Muhammad yake latsawa. Yanzu ina so in ka kira Dr. Muhammad ka ce ya turo maka bidiyon aikin Aisha. Gaba ɗaya wanda ya ga bidiyon akwai wanda ya kife a tiyata. Sun ga abin da ba su taɓa gani ba. Gashin matancinta ya balle, ƙugunta ya kare daga baya. Da kanta kin ta ce Allah bai kashe ni ba kuma ya bar ni a raye ina jin abin da ake yi. Ya ce rubus ya taka. Da ya taka mota sai ya taka rubus, ta ce bayan da ya ce asali a tsugunna nake saboda naman mazannanta duk ya cinye saboda nan ya fara ibata.
Kuma wannan mutumin ne aka saki.
Kuma sadda ya yi rubus ya karya ta, ta yi kwalaf sai ya ja ta ta kwanci. To jan tun da yake na kwance naman cikinta tun daga bakin mamunanta abin da ya kasance biyarta, wallahi duka naman cikinta kwalta ta kwashe shi. A duba bidiyon za a gani. Cinyarta tun daga ƙashin ƙugunta na nan har bol ɗinta da ke nan sun fita. Wallahi da na zo nan lokacin da na zo asibitin da za a fara aje ta, kaɗan da aka cire na cikon da aka yi wa cinyarta da zuwan ɗin asibitin wallahi sai da aka cika shi. Da na zo asibitin na yi sallama tun daga can dama na ce masa ta mutu ne, suka ce mun a'a. Na shigo na yi sallama na kalli ta, ta yi wani murmushi na karin na ce mata sannu Aisha, ta ce yauwa mama kin ga kaddara da Allah ya aza mu. Na ce mata Allah ya ba mu ikon ɗauka. Na jiyo na ce ma 'yan uwan shi yanzu Aisha karaya nawa ta samu, ta kwana tun jiya. Sai suka ce ba su sani ba saboda ba a yi mata su ka x-ray aka gane ba, amma dai ciki ta an yi mata amotion, an yi wankin ciki an zare. Na ɗaga ta na gaggabanta ga tush in kaɗa fat biyu. Na kirawo sista Aisha ta fara ce min mama warin da nake ya ishe ni. Na ce masu sai suka taso ba ta wari ba ta wari, na ce a'a. Ina ɗaga ɗakin na shigo wari take. Na kirawo sista aka ɗaga aka zare mata kaɗan da aka yi mata fakin. Ta tahi.
Ta sake ce min kafan nan ita dama wannan wadda ta karye a cinya ta riga an ga karayan, an sa kwali an naɗe. Wannan da ta karye a ƙwauri ƙashin bol ya fita, ba a san me ya dame ta ba, amma ita ke ba ta iya motsa yatsunta. Sai na ta ce mini wannan kafa ta yi matsa min, ban iya motsa yatsun. Na je na samu sista a ofis ɗinta, na tambaye su ina ne ofis ɗin sistoci, suka gwada min. Na ce sista da Allah ki zo. Ta zo, na ce kin ga yarinyar nan, wannan kafar da ta kare kun ce ta riga ta kare, bayan fa karayan naman jikinta duka ya kwaikwaye. Ba ta motsa wannan kafan, kuma ta ce ta fi mata ciwo, sannan ba mu san meye a cikinta ba. Sai ta ce a doka dressing idan aka yi siya kwana 2. Na ce tunda kun ce yarinyar ta yi jarumta, ta yi haƙuri tun wurin dressing, saboda da za su cire mata riga ta ce take cewa ku yanyanke ta, ba za ta fita ba. Ta yi ƙorafi, ku taimaka ku cire. Ta zo ta fara warware kafan. Ai sai da ma muka ɗan samu wannan da ita, ta nuna man ba za ta, na ce to na kira ki bisa aikin ki ne. Wallahi yanzu na zan kwance kafar yaron tunda har ta yi kuka ta ce tana damunta. Ta kwance, ta warware, ta warware, ashe wani rami ne ana ganin ƙashinta ana.
Mama, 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 ya haƙuri, ya haƙuri. Me kake so ka ce? Mama ki yi haƙuri.
Ɗan Hajiya, ka yi magana a kan cewar ni ne matsala. Da wannan 'yan sandan mu ne matsala.
Ka ji abin da ta ƙara maimaitawa yanzu?
Maganan da ta faɗa na cewar ban gaya mata ba, kuma ban gaya ma ita matana ta da Aisha cewar zan janye wannan abun ba, wallahi ta mun ƙazafi. Ba zan ce ta yi ƙarya ba ne, amma ba daidai ta faɗa ba, maganan gaskiya kenan.
Ka faɗa musu.
Ubangiji shaida na ne, kowa zan zo in kawo maka a matsayin shaida na ba ta yadda ba.
Ita ka same ta ka gaya mata
Na kira ta a waya saboda a lokacin da na janye wannan case ɗin ina nan Kaduna, su kuma suna Katsina ne.
cewa za ka janye? Mm-mm. Saurare ni mana mu fahimci juna. Ka gaya ma mahaifiyanta za ka janye kes, ta ce maka me?
Na faɗa mata wannan magana, sai ta ce to fa ta duk abin da kai ɗaya ne. Ban san ko cikin fushi ta faɗi wannan maganan ba. Amma tabbas na gaya mata, Ubangiji shaida na ne.
Amma yanzu ka
Haka zalika ita matana ta da Aisha ɗin na faɗa mata haka har ta amince, ta ce to babu damuwa, Ubangiji zai saka mana ai, tunda su mutanen ba tsayayyu ba ne a kanmu.
Fahad, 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 muƙaddara ka faɗa musu za ka janye kes ɗin nan.
Na'am.
Yanzu kai yanda hankali da tunani wanda ya yi irin wannan abun kuma ya buge ku a mashin bai yi niyyar tsayawa ba ya wuce, akwai wani abu da za ka gani a duniya da za ka sa ka ce ya janye, ka janye kes ka sake shi ya tafi ya ci banza?
Ɗan Hajiya, ba maganan na sake shi ya tafi na ci ya ci banza ba ne ba.
To me ka yi? Ka janye kes yana nufin an sake shi ne ya tafi ya ci banza. Wanda ya buge ka a abin hawa, yanzu kai inda a ce kai ne wannan laluran ta faru da kai a haka yanda ta faru da ita, fi sabilillahi za ka iya zuwa ka ce a yafe ma wannan mutumin, a bashi mota shi ya je ya ci gaba, wanda bai taɓa kiran ku a waya ma ya ce ya mai jiki ba?
Na bar shi ne.
Lokacin da ya buge ku ya tafi a mashin a motar shi, babu wanda ya samu ya tsayar da shi sai da wani ya je kanga mai mota ya ga babu yanda za a yi sannan ya tsaya. Mutumin da inda a ce ya gudu a hakan ba a samu wanda ya kanga mai mota ba, a haka za ta mutu. In rigan ta ga ta ma ta balle ya yadda gawanta ya gudu. Shine ka je ka rubuta takarda cewa ka janye a sake shi ya tafi, kuma ka ce wai ba haka ba ne? To ko ni ne ko ɗiyata ce ka buge haka, aka buge haka, ka kira ni kana gaya min za ka janye, zan ce maka ka je ka janye. Sai in gani kai hankalinka zai baka ka janye. Mutum ce fa, Oga Shafi'u ka buga mana bidiyon ya gani, ka ga halin da take ciki a asibiti ma kenan.
Duk ba haka ba ne. Duk ina da wannan bidiyoyin.
Ko ba ta da jini ne a jikinta?
Duk ina da wannan bidiyoyin ɗan Hajiya. Duka ina da su.
Sannan kuma 'yan uwa su je su ziga ka, ga wanda ya kamata ya taimaka, a sai da motar mana a yi mata magani.
Ɗan uwana babu wanda ya ziga ni. Babu wanda ya ziga ni cikin 'yan uwana. Ina ga har lauya na ɗauka akan wannan case ɗin. Duk abin da kake tunanin zan je in yi saboda a bi min hakkina da ni da matana, na bi shi. Ban samu adalci ba ne ba. Kada ku yi min rashin fahimta.
Ga adalci nan, ka saki ya tafi. Motar ba kuɗi ba ce, in Allah libe shi su wallahi ko su hukumar 'yan sandan da suka saki wannan mutumin ya tafi sai an lalubo su, duk wanda yake da sa hannun shi a cikin wannan abin sai an nemo shi, kuma sai an nemo mata haƙƙinta.
Wallahi, wallahi ita waliyinta ya san ko menene tsakanina da su. Duk a nemo su. Duk a nemo su, duk a nemo su ɗan Hajiya, duk a nemo su.
Haba!
Ina son haka, duk a nemo su. Kuma ko a lokacin ni ban hana su wani ya je ya bincike ba. Na gaya musu shi wannan yaron da ya buge min ba ni da contact ɗin ni mahaifin shi.
Ban ma san shi ba, ban taɓa ganin shi ba.
Saboda baka mai ina zuwa ya isa da Allah ku karɓan mana abun maganar mu, karɓan mana, karɓan mana.
Wanda su 'yan sandan har suka kawo har suka kawo shi yaron da ya buge mun ba tare ma da mun sani ba.
Fi sabilillahi, in ka ɗauki abin da mahimmanci, ba za ka yi bincike ka gano iyayen yaron nan ba? Da aka kama motar shi aka riƙe, idan kai ka gagara da kuɗin da kake tunani cewa maganar kuɗi ne fa shi ya kawo magana har ta ɓaci tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa. Maganar kuɗi ce. Ko motar da aka kama aka riƙe, in aka lalube shi aka lalubo iyayen shi, in hukumar 'yan sanda suka tsaya, za a sai da motar na a yarinyar nan magani. Ba za a tsaya ana nema a gurin wani ba, balle har a samu matsala tsakanin danginka da dangin matarka.
Yanda yake tunani ina tsayin daka akan magana abin da take buƙata na magani ko rashin lafiya ko likita.
Yallaɓai, mama, yanzu yarki kowa ya san ba ta jin daɗi. Addu'a take nema a gurinki ba kuka ba. In kika je kika haifar ma kanki wani abun kuma da zai zo ya sa ke ma ki kwanta, wa zai kula miki da ita?
Ina mata addu'a. Ina mata addu'a. Wallahi da ya ce yana ɗaukar nauyin tsohuwar matar shi. Wallahi wallahi ya dai faɗa ne. Tun zaman mu asibiti har zuwa sallama mu har zuwa yau, idan zai duba kwantar ɗin da yake tura abun maganinta, in ya sai mata magani sau 10 ya yi ƙoƙari. Sai da likitan ma ya ji haushi, wallahi ya kirawo shi. Akwai lambar likita, idan kuna da buƙata ku kira shi. Ya ce ya zo ƙarshen watan nan, lokacin da ya saka mota kenan gurara. Har da ya zo sai da na zaunar da likitan, ya ce mashi ya zo ƙarshen ranar wani kamar Laraba ne. Sai ya ce mashi ba wannan weekend ba, weekend
A ba mu case, a ba mu number ɗan sandan da suke, 'yan sandan da suke case ɗin nan a wannan police station ɗin.
weekend din sama ya zo. Sai ya ce ya wai bai da dama wannan weekend din sai dai ƙarshen wata.
Ai,
Ya ce to shi weekend din ƙarshen wata yana da inda zaya, yana ma son shi wannan weekend mai zuwa nan da kwana 3, saboda abin ya yi yawa. Ya zaka kawo matarka a asibiti, mun samu labarin ka saka mota, kuma sannan baka kula ta komai da komai. Allah ya saka wa Dr. Muhammadu Alkhairi, ya taimake shi, ya taimaki wannan gidan rediyo, ya taimaki ma'aikatan gidan rediyo da ma'aikatan AMAF sun mana a wata 5 ko 6 da muka yi a cikin asibitinsu. Sannan ya kirawo shi ya ce lallai sai ya zo. Da dai ya ga da gaske ne, ranar Juma'a ya zo ya same shi, ya zauna da shi. Ban san mai suka karanta ba, ya ce mashi ba. Ya zo ya same ni, dokta ya ce ki yi haƙuri mama Aisha, aiki tana samun lahiya, ki gode ma Allah, ga mijinta nan ya zo mun yi magana. Ya ce to daga yau za ka ci gaba da biyan kuɗin dressing ɗin Aisha kuma ka ci gaba da sayan magani. Ya ce to bai tafi ba, ya biya kuɗin dressing. A rana aka mata dressing yau, gobe ba za a yi ba, bayan kwana biyu biyu ake mata. Kullum muna biyan naira 3,800 lokacin jikinta yana lallaɓe duka. Idan ya yi sauƙi aka rage bandage, ana biyan 2,800. Haka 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 ya fara biya so ɗaya, so biyu, so uku, sai ya ƙi biya. Sai kuma muna zuwa muna karɓar magani duk sati na 9,500, 14,500. Akwai wani na 7,500, ba kowane sati yake sa mata shi ba. Idan na je na mashi magana ya ce shi gaba, a wannan lokacin da ya zo ya biya, bayan ya tafi ma ya turo. Sai in je pharmacy an san magani, sai ya ce gashi nan zai turo. Sai na tafi.
Mama, bari a tuntubi 'yan sanda. Wato dan hajiya, wannan abu yawa kawai za a tuntube su, amma yau dole a dawo a sake buɗe kes ɗin a wajen 'yan sanda. Yawa bai da dama ya ce wai an cutar da matan shi ya janye magana. Maganan dole a koma wajen 'yan sanda a dawo da binciken nan. In shi abin da aka yi ya haƙura, to ita ba ta haƙura ba. Tana da dama a matsayinta na 'yar adam, tana da dama a ta ce za ta bi hakkinta na abin da mai motar nan ya mata. Ba wai shi ne zai ce ya yafe ba. Yawa tana da dama a bi mata hakkinta, kuma za a bi mata hakkinta. Kamar inda in yanzu da ta rasa ranta ne, doka ya bata ba ta baka dama ne ka ce ka haƙura an sadaukar da rai a banza? Bai yiwuwa ai, inda ta rasa ranta. Yawa saboda haka ko da kai ka haife ta, abin da aka yi mata tana da dama a matsayinta na tunda shekarunta ya ta bi hakkinta. Ba wai kai a matsayin mijinta ka ce ka haƙura ka janye magana ba, a'a. Tana da dama a matsayinta na yanda inda take ta bi hakkinta, kuma a bi mata hakkinta, a neman mata 'yancinta. Dan hajiya, a nemi in za a iya namban police a ji ina magana ya kwana, sai mu ɗora daga wurin mu ja a ci gaba da bin hakki. Amma dai tana da hakki a doka da za ta bi.
In zan ƙara game da abin da babanmu ya faɗa. Wannan maganan abin da ya faru yau abu ne da ke taɓa zuciya. Kuma akan dalilin ma da ya sa ya janye ƙaran saboda kuɗin mota. Wai ma an fita da rai fa kenan. Wani ke tunanin duniya. To amma bashi a haka. Sanin yadda muke cewa kafin a sa mutum a wurin aiki, ya ma san darajan aikin.
Matakin farko shine su police ɗin, ko da yau ya ce ya fasa, ya janye. Ita ma kanta ta ce ta janye. Public offense ne wannan. Laifi ne wanda aka yi ma ƙasa. So dole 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 police na da hurumin su investigation, su tura shi Ministry of Justice a ba da shawara ko a kai kotu ko a yi meye ko a yi abin da ya kamata a wannan karan. Amma saboda wani dan adam ya zo ya ce shi ya janye karan shi, zai ɗauki mota, yana bai da kuɗin mota, bai da kuɗin mashin, shi ya sa fa ya je a wurin ya je janye. Kuma police suka ce eh, in dai zaka ɗauke mashin ɗinka. Police ba an ce su kare haƙƙin mutane. An sa ku a wurin domin wannan aikin. Matakin farko, yadda babanmu ya ce, a neme su, a yi petitioning wannan officers ɗin in charge, a kira su a can headquarters, a yi questioning ɗinsu, saboda in dai za su iya wannan abin a wannan abin da suka yi kenan, haƙoƙin mutane da yawa ana tauyewa a wannan station ɗin nan, ba su san aikinsu ba. Wannan abin bai daɗe ba, last year aka yi shi yanda suka a cewansu. In dai haka ne, to dole dole officers ɗin da ke wannan station ɗin nan a kai su headquarters, a yi questioning ɗinsu, su san abin da suke yi, saboda wannan tauye haƙƙi ne na ƙarshe. A mata irin wannan muni, idan shi ya ce ya yafe, ƙasan fa, ita fa, su aikin da aka ɗora su su yi fa. So su ne matakin farko a tunanina, yadda babanmu ya ce a neme su, a neme su, amma a bincike police station nan, a bincike har DPO wurin in za a gyara. Allah ya samu dace.
Jama'a, don Allah ku yi haƙuri da ihun da na yi. Don Allah kowa ya yi haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri. Wani abu ne yake ƙona min rai kuma ba komai ba ne illa da ya buge su ya kasa tsayawa a gurin da ya buge su. Ai ka buge ɗan adam sai ka tsaya. Bugewa ne, ba wanda ya isa ya rufe ka da duka ko wani abu. Har in ka san cewa ka taho ne yanda ya kamata, irin gudun da ya kamata ka yi a kan, akwai titin da baka isa ka yi gudu ba in kana tuƙi. Akwai titin da ya kamata ka bi a sannu. To in dai kana tafiya akan tsari, akan daidai, ka buge mutum, me naka na guduwa? Guduwan yana nuna baka da gaskiya kenan. Sai kuma kai ɗauki ƙudurin niyyan guduwa ga mutum a ƙarƙashin motanka kana ja. Sai da aka yi ƙoƙari, ba yin kanka ka tsaya ba, wani ne ya je ya kanga maka mota ya tsayar da kai. Kuma na tabbata duk an ba da wannan bayanan a gaban 'yan sanda. Kuma amma 'yan sanda su zo, wani ya ce, wani kawai ya zo ya ce wai ya janye, kawai ku sake shi ku ba shi motar shi ya tafi. Abin da ya ƙona min rai kenan, amma don Allah a yi haƙuri. Ba na yi ihu ba ne don in ci zarafin wani ko kuma na yi ihu don sai don abin ya ci min rai a ce wai ka buge mutum baka tsaya ba, ka raunata shi. An ga irin raunin kuma baka ɗauki ƙudurin aniyan ko kuma kai niyyan biyan kuɗin tunda ba a yi asarar rai ba. Ka je ka biya kuɗin da za a tallafa ma wannan rayuwar da take shan wahala a kwance. Sai dai a ƙarshe kawai a ji ka karɓi motarka ko waya baka taɓa kira ba. To ai ko karen mutum ka buge, karen shi da yake gida ka buge, ka kira shi ka ce a lafiyar karen. Ya kamata mutanen nan su ji zafi ko bai kamata su ji zafi ba? Sannan kuma ana cikin wannan abin rigima ya haɗa dangi da dangi, irin gulmace-gulmacen mata. Kai kuma namiji kawai ka hau kai ka zauna ka rubuta wa matarka saki saboda kai ne mai biro da takarda. Ai wallahi in dai muna raye da rayukanmu kuma gidan nan yana ci gaba, wannan baiwan Allah sai ta ga adalci insha Allahu. A ba mu namban 'yan sandan. Ni da ba zan kira su ba ma. A kai su gaba kawai inda ya dace.
Ai dan hajiya, wato ai shi yaron na karkenta ma dan shaye-shaye ne.
Ku karɓan mana nambar.
Yan shaye-shaye ne, yan shaye-shaye ne. Kuma ba laifin shi ba da cewa kai a bashi motan shaye. Wanda ya ma laifin su suka je suka ce a sakan mai mota.
A ba mu nambar 'yan sanda kawai. Ka ba mu namban IPO ɗin.
Mama, okay.
Ku ba shi abin magana ya faɗi duniya ta ji.
Ka ce numban 'yan sanda muka ce.
Numban IPO.
Ni ban taɓa ansan namban ɗan sandan ba. In aka je police station ɗin, su sun san wane ne kuma na san su ne ma.
Da wa
Kun gane cewa bawan Allah nan wannan abun bai dame shi ba ne kwata-kwata. Yanzu wasu da suke zagi na ina ihu za su gane dalilin da yasa nake ihu.
Kada ka misunderstanding magana na, ɗan Hajiya.
Inda abun nan ya dame ka, za ka sa nambar 'yan sandan nan a wayarka.
Ɗan Hajiya, a lokacin bana cikin hayyacina, kada ka misunderstanding magana na.
Wata nawa da aka yi accident sannan kuma ka je ka karɓi mashin ɗinka?
Wata 2.
Wata 2. Duk baka cikin hayyacinka.
Ku fahimci mana cikin hayyacina ɗin da nake cewa bana cikin shi mana. Kada fa ku misunderstanding magana na fa. Mata na fa auren soyayya muka da ita fa. Zaman lafiya muke fa muka samu wannan accident ɗin fa. Babu yanda za a yi fa abu kalan haka ya same ta kuma ni in zama lafiya lau fa. Babu yanda za a yi hakan fa. Babu yanda za a yi hakan ya faru. Sannan ita mama da take cewa ban taɓa ɗaukar nauyin Aisha ba, ai in ta ce haka ma bata mun adalci ba. Ina da duk wani statement ko wani record da nake tarawa na duk abin da ne saboda gudun hakan za ta zo.
Kar ka wuce wannan gurin. Kar ka wuce wannan gurin. Muna kan wannan maudu'in, kar ka yi tsalle. Sannan cikin magana ka akwai matambaya da kake cewa baka cikin natsuwarka ko cikin hankalinka. To ita da aka yi mata wannan mummunan rauni wanda tana yiwa ya taɓa kwakwalwanta. Don Allah, ko cizon ka ta yi, balle zagi a waya, balle wata magana, ta cancanci kai mata wannan saki din a wannan yanayi da take ciki?
Malam, ba a wannan lokacin da muka yi accident ba ne fa ta tambaye ni wannan sakin ba fa malam.
Ka san yanzu misali wadda aka yi mata wannan, wadda wannan abun ya faru, ina zuwa da Allah ya haƙuri.
Har sai da muka yi kusan wata 9 kafin ta nemi wannan sakin da kanta.
Ko shekara ne, ko shekara ne bata gama warkewa ba, har yanzu a kwance take. Kana tsammani tana cikin sense ɗinta irin na da?
Ni ɗan adam ne kuma ajizi ne.
Kai wa kanka adalci mana.
Babu yanda za a yi ta kira ni ta mun wannan zagin da ta mun da wannan cin mutuncin kuma ta nemi saki ni in ƙi yin shi. Babu. Ni na sani ni ɗan adam ajizi ne. Kuma kowane ne zai iya yin haka, ba iya ni kaɗai ba.
Amma me sunan police suka yi binciken kes naka? Sunan mutum ɗaya ko biyu? Eh?
IPO ɗina ana ce mai Isa, sunan shi Isa. Sannan yana da irin nickname haka da ake ce mishi Boko Haram a wannan Malali division ɗin.
Akwai wani wanda ka sani ko shi kadai za ka riƙe sunan shi?
Malali Division.
Isa wai Boko.
Mommy Police, da ke da malam da kuke ɗakin shirye-shiryen, ban san ko akwai mai abin cewa ba. Na'am, ya malam, ba ma jin ka dai. Ba network ba ne. Sheikh, ba ma jin ka kwata-kwata a nan. Ina ganin bari a gyara ko kuma a kunna, ƙila mic ɗin da ke jikinka ba a kunne yake ba.
To Hajiya, kana ji yanzu? Hajiya,
Yawwa to, yawwa muna jin ka yanzu.
Hajiya, kana ji na?
Eh, muna jin ka yanzu.
To masha Allah.
Sai dai a ɗan ƙara mana muryan don abin ya yi ƙasa.
To Hajiya, ɗan Hajiya, na farko dai ina ƙara baka haƙuri, ina kuma ƙara biyo dukkan yan uwa haƙuri, domin mun daɗe ba mu shirya mai taɓa hankali mai tada hankali irin wannan ba. Babu shakka wannan kisa wannan baiwar Allah yana shiga zuciya, yana kuma ratsa jini da tsoka. Domin bawan Allah nan mijin wannan mata cikin bayanansa maimakon ya kwantar mana da hankali sai ya ƙara tayar mana da hankali. Cewa da ya ce shi ɗan adam ne ya iya yin kuskure dan ta zage shi. To ba ta shi halin da take ciki ta zagin ita kuma? Kuma me yasa da baka bashi aure a hannunsa ne? Dan yana namiji ai ko? Saboda haka babu wani uzuri zai faɗa cewa dan ta zage zai iya sakinta a wannan hali wanda ya san shi kansa ya ce ba cikin hayyacinsa. A shekin ba ta cikin hayyacinta da take wannan bayani din. Don haka wannan bawan Allah wani lokacin maimakon kai magana ma gara kai shiru kawai. Domin wata magana da zaka faɗi ta ba ta kawo sauƙi, ba ta kawo maslaha, ya ƙara tada hankalin mutane. Babu shakka kullum idan bai samu ɗan uwanka ka dinga juyawa akan in ga kanka ne. Yanzu da a ce shine kararraye haka, Sai ta ce ita ba za ta yi jinyarsa ba sai da raba auren. Me za a ci mata ta yi? Kana mata yi jama'a, me za a ci mata ta yi? Eh? Za a ci ta gudu mijinta ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
A ce shine kararre haka tana jinyarsa, sai ta ce ta gaji dan yana zaginta ko yana dukanta dan zafin ciwo, sai ta ce ita kawai a sauke mata. Kaga za ta zaginta a duniya ce bata kyauta ba, ta ci mutuncin mijinta. To da haka ashe shi ma duk da shi ba shi yake jinyarta ba fa, shi ba kuɗi zai ba da kawai gudunmawa, iyayenta ne suke jinyarta. Ashe dan zafin ciwo ya taɓa ta, ta yi magana ta ɓacin rai, to ya kamata kar ɗauki wani magana magana ce ta sa a lissafi, domin akwai yanayin da mutum zai iya shiga komai ya yafe mishi. Ya kamata mu yarda da wannan. Duk zafin zuciyarka, duk mutunci da kake kana da mutunci, akwai abokin zaman ka zai shiga wani yanayi saboda wannan tsananin yanayin da yake ciki, duk abin da baka yafe mishi. Zaka kai bawan Allah baka kyauta ba. Lallai matar ko mai taimaka ba zaki ba, ko mai taimaka ya kamata ka kalli yanayin da take ciki, ya kamata ka yi mata ahuwa, domin ka kalli zafi na raɗaɗi. Kai fa ba kai aka yi ciwon ba, ba kai ma kace ka ruɗe. An tambaye kace kai kana cikin halin ruɗewa, kai fa kenan fa da kake watayawa, kake ci, kake sha, kake kwanciyar ka kai komai, ita kuma tana kwance tana jinya. Haba bawan Allah, ya kamata mu yi kanmu adalci, mu yadda ana shiga yanayi da ake kawaici, ake yafiya duk abin da mutum ya yi. A lokacin da matarka take da ciki take naƙuda, za ta iya zagin ka da duk tsine maka albarka ma, sai ka sake ta? Za ka ƙyale saboda ka san take ciki. To da akwai matan da suke haka, musamman to za ku ci haihuwan nan, tana tsine maka albarka cewa ka cuce ta, kai kaza kai kaza, saboda zafin naƙuda. Ashe kenan akwai ne da mata suke shiga, ba ma mata ba, ko ma waye zai shiga wani yanayi dan yayi wani laifi, amma ɗauka ba laifi ba ne ba. Baka tunanin ko a cikin addinin musulunci idan mutum ya hankalinsa ya guje ba sallah a kansa, kuma in yi fitsari a tsaye, kai ko me an yi ba a rubuta masa laifi, ba a rubuta masa zunubi, saboda rahamaniya ta Allah. Idan ba za mu koyi da Allah Ubangijinmu ba, Allah kiyaye. Don haka masu irin wannan hali, wannan abin da ya faru samu da wannan saurayi zai iya samu na, zai iya samu kowa, kuma wallahi ya zo mana izina, ya zo mana karantarwa, ya zo mana darasi. Duk ka ce kun yi auren soyayya, ashe ka san tana son ka. Dole ka dai ta wani magana ta zagi ko wani abu, ba fa kiyace ta wani zagin ba, ta yi maka wani zagi ne saboda zafin ciwo da raɗaɗi da kuma ruɗewa da take ciki. Za ka saka mata ahuwa. Wannan shi ne abin da ya kamata mu duba. Kuma ba kai kaɗai ba, ko ma wane ne wani abin za a ce masa ya yi laifi, kuma za a iya kama shi da laifi, domin za a ɗauka bai tausaya ba, bai yi sa aiki da hankalin ba da Allah ya bai wa mazaje ƙarfi, ya ce arjalu qawwamun 'ala nisa'i, mazaje suna da ƙarfi akan mata. Daga cikin ƙarfin shine akwai ƙarfi na haƙuri, na juriya, na ɗawainiya, na yafiya, na ɗaukar duk wani wato ƙalubale da zai ɓullo daga matan nan. Ana tsammani miji zai iya ɗauka. Haka ya kamata ka ɗauka. Haka ni ba kuma ni ba, duk wanda yake sauraron ka yana roƙon za ka bi mutane haƙuri abin da ka yi. Wannan kamar da ka faɗa ka janye ta, akwai kuskure a cikinta. In za a gyara, Allah ba mu ikon gyarawa.
A gyara. Amin.
Mommy Police, in kina ji na ki ba mu ƙorafi na gaba. Ku yi haƙuri da Allah, wallahi ba zan iya ci gaba da wannan case ɗin ba.
Na'am. Oga ɗan Hajiya, ƙorafin da muke da shi.
Abin da babanmu, ina zuwa Mommy Police, abin da babanmu Ordinary President ya zo ya yanke a kai da kuma binciken da za a yi a kan wa'innan 'yan sandan, a kan shi za mu tashi.
Na'am.
Amma ci gaba da wata magana da wannan bawan Allah zai ƙara yi, ba wai na ɗauki ɓangare ɗaya ba ne. Na gaya muku abin da yake ci min rai a cikin wannan ƙorafin. Yanda mutum zai buge ɗan adam da mota, ya san cewa ya bugi mutum, ba yanda za ka yi musu irin wannan dukan ka ce ba ka sani ba. Ta baya ma na ga glass ɗin motan ya fashe, kenan ka san ka bugi mutum. Oga Shafi'u, ka sa mana bidiyon motan a lokacin da aka kai ta gurin hukuma. Da nambar motar ka da komai gata. Glass ɗin a fashe yake, ka san ka bugi mutum. Ta gaba ma kuma akwai alamun cewa bayan da kana tuƙi da wannan motar za ka bugi mutane a kan titi haka, baka sani ba. Ka gudu, aka samu aka tsayar da kai, ka san cewa ka yi irin wa'innan abubuwan, kuma a kai ka gurin hukumar 'yan sanda, hukumar 'yan sanda su sake ka. Ko a ce a sake ka, kuma a sake kan.
Wanda ku a hukumance kuna da duk daman da za ku ce ko shi ya janye ku ba ku janye ba, saboda ita ɗar adam ce kuma 'yar ƙasar nan. Akan wane dalili? Kuma ya tafi kawai ya tafi ya bar su a wahala. Kun ga a yanda take, kun ga a halin da take ciki a asibiti? Daga lokacin zuwa yanzu wane irin ɗawainiya ne ake yi da ita?
Oga ɗan Hajiya, tambaya ɗaya nake so yi.
Barista, ki bari a buga mana bidiyon halin da take ciki a asibiti kowa ya gani.
A buga. Eh, tambaya ɗaya nake ma so in dawo da shi. Saboda shi ya ce ita ta nema. Mamanta ta ce ba ita ta nema ba. A sakin takardar sakin da muka gani, shi da karan kanshi ya rubuta. So kaga wani magana ma na cewa wai bata cikin hayyacinta, shi ne bai cikin hayyacin shi, ita ta nema. Ko da a taƙaice ne, ko da a taƙaice ne, me ya kawo maganar sakin nan? A'a, ba bayani ba. Ya aka yi sakin ya zo?
Oga Shafi'u, ka sa mana bidiyon. Saboda hukumar 'yan sandan da suka yi wannan abun sai sun san sun aikata irin wannan abun. Irin wannan da aka ma wannan illar ita ce aka janye. Ƙashin ƙugunta ya saki ko ina aka karye.
Ai.
Yanzu fi sabilillahi wanda yake cikin irin wannan halin ko me ya yi ko wane ne zai zo ya janye irin wannan maganar kuma hukumar 'yan sanda su biye a janye har a saki wanda ya aikata wannan abun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gani?
Kuma tana da juna biyu a lokacin da abun nan ya faru.
Inna
Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa.
Amin. Amin.
Kuma wanda ya sa hannu aka saki wannan mutumin ya tafi, Allah ya kawo abu irin wannan ya same shi.
Amin.
Shi ma kuma in ya kai wurin hukuma su saki wanda ya aikata mashi abin ya tafi. Kuma mu namu insha Allahu sai an kamo shi, sai ya zo ya amsa hukuncin da ya hau kanshi a dokance. Mommy Police, ki ba mu ƙorafi na gaba. Ku sa mama ta je ta zauna.
Oga ɗan Hajiya, ƙorafin da muke da shi daga Nusaiba Usman. Ta kawo ƙarar mijinta ne ita ma, kuma ta an auro ta ne daga garin Katsina. A cewanta mijinta tana Katsina bayan rasuwar mijinta na farko tana da yaro ɗaya da shi. To bayan wannan rasuwa sai aka zo suka haɗu da wannan mutumi mijin nata mai suna Muhammad Isa. Suka yi aure akan za a kawo kaya, aka lissafa maganan sadaki 200,000. Sai aka shirya akan cewa to tun da kuɗin sadaki 200,000, kuɗin motan da za a ɗauko kayanta kuma ya kusa haura 200, to yanzu yanda za a yi kawai sai ya ce a bari ba sai an siya kaya a can ba, a kawo ta nan akan za a kai ta Keffi, jihar Nasarawa kenan. In aka zo da ita shi zai mata kayan ɗaki a gurin. Wani Hajiya bayan sun iso sai ajiye su a Abuja da ita da iyayenta da suka biyo ta. Sai suka ce to su ba su ga kaya ba, ya aka yi? Sai ya ce ai ɗakin da ya kamata a sa ta ana fenti ba a gama ba. To da suka kwana biyu uku suka ga zama zai yi yawa, suka ce su za su wuce gida. In ya gama in suka koma in ya so a zo a ga inda ɗaki yake.
Mommy Police ba tana cikin ɗakin shirye-shiryen ba.
Daga nan ba ɗaki wa Hajiya aka mai da ita Nasarawa, amma tun daga ta barka ji daga bakinta.
Kafin ta fara da Allah ku yi haƙuri, akwai kiran da nema kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna ɗazu bai ɗaga ba, yanzu gashi yana kiran mu. Kafin ta fara bayyana ƙorafinta bari mu yi magana da shi. Ranka ya daɗe, barka da yamma. Da fatan an wuni lafiya.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Sunana Hussaini Abdulkadir ɗan Hajiya. Kai tsaye ina kiran ka ne a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa da yake zuwa daga Human Rights Radio.
To masha Allah.
Zan so ka gabatar da kanka kafin mu ci gaba da faɗa maka dalilin kiranka a wannan lokaci.
To suna na DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna.
Ku tafa mishi. Yallaɓai, mun kira ka ne akan wani ƙorafi da aka kawo mana nan a ɗakin shirye-shiryenmu.
Okay.
Tun jiya muka fara sauraron ƙorafin, amma sai yau muka kai wata gaɓa wanda ya kamata a ce mun Shigar da hukumar 'yan sanda na jihar Kaduna ciki domin yanda labarin ya zo mana akwai sa hannun hukumar 'yan sanda a ciki. Wani miji ne da matar shi suke tafiya a kan mashin. Sai wata mota ƙirar Peugeot 307 ta zo ta buge su a kan mashin ɗin. Da abin ya zo da sauƙi ma mijin shi sai ya faɗi, ya zo abin ya zo mai da sauƙi, ina ga bai fi 'yar ƙujewa da ya yi ba. Amma ita matar bayan ta faɗi ƙasa, sai ƙasan motan ya ja riganta. Mai motar bai tsaya ba, ya ci gaba da janta, ya yi tafiya na tsawon guri da ita, inda an aka kimanta maka tun da ka san Kaduna za ka gane irin doguwar tafiyan da yana janta a kan titi, kwalta yana cin naman jikinta. Sai da aka samu wani jajirtaccen mutum ya sa motar shi a gaban nashi sannan aka samu ya tsaya, kaga ya yi alamun ya gudu kenan. Sai aka kama shi aka kai police station na Malali Division, su ne suka karɓa wannan ƙorafin. Amma akan hakan akwai wasu abubuwa da suka biyo baya wanda har ya kai ga a wannan laluran da take ciki mijin ya kai ga sakinta a wannan halin da take ciki. Sannan kuma kafin ya sake ta ya je ya janye wannan ƙarar. Wanda ya aikata irin wannan laifin bai taɓa zuwa ko a waya ya kira iyayen wannan yarinyar ya ce musu yau ya jikin wannan baiwar Allah ba. Kuma shi da mijin nata, tsohon mijinta tunda ya sake ta, da tsohon mijinta da hukumar 'yan sanda suka janye suka bashi motar shi, shi ma aka bashi mashin ɗin shi, kowa ya kama gaban shi, ita kuma ko oho. A halin da ake ciki kenan ya sa muka kira ka domin mu sanar da kai.
Bai je kotu ba kenan gaba ɗaya?
Bai je kotu ba, a nan police station aka ƙare wannan kes ɗin, ita iyayenta aka bar su da wannan wahalar.
Okay. Da Allah zai kai wane lokaci ne wannan incident ɗin ya faru?
Wane lokaci ne wannan abin ya faru?
Kimani za a yi kamar wata nawa ko shekara nawa?
Shekara ɗaya kenan daidai da faruwar lamarin.
Ok, shekara ɗaya kenan daidai? To babu komai, abin da za mu yi, za mu bincika a nan division ɗin.
Na'am.
Dan na san mun ɗan caccanza DPOs kwanakin baya, to amma ina da tabbacin insha Allahu a wannan DPO da yake kai, in ma shi ne, to in kuma da zai wuya ma dai. Amma dai ina da tabbacin Allah da za a bincika, mu tabbatar da suwaye ne suka yi handling ɗin case ɗin. Sannan me ya jawo janye case ɗin. Sannan yaya aka yi ita ɓangaren lafiyarta. So insha Allahu za mu bincika duk wanda yake involved kuma menene dai, abu ne wanda yake record baya goguwa inda yake. To kuma insha Allahu bayan kammala bincikenmu za mu fito kamar yadda kuka kira mu, za kuma mu fito mu gaya wa duniya haka, ita ma za mu neman mata haƙƙinta matuƙar matsalolin ba daga wurinsu ba ne. Don kullum kiran da muke yi, mutane za ka ga in suka yi abu sai ka ga sai su ce su ne suke zuwa su ce sun yafe ko sun yi wani abun ga sai ga sun rubuta a rubuce cewa sun janye, musamman cases irin na accident, cases na accident, cases na kisan kai, cases na rape. Wallahi kusan matsalolin da muke fama da su kenan. Mutum da kanshi zai zo ya ce maka a'a, shi ya janye, za su je su sasanta ko kuma abin ga shi sanya ma yanzu kwata-kwata capital offenses irin su rape da wannan, ko mutum ya yafe babu ruwanmu, sai ya tafi kotu, in ya je kotu can ya ce shi ne ya yafe. To amma za ka ga cases na accident, saboda za ga in an samu fahimta tsakanin parties ɗin guda biyu wayanda suka zama involved, sai ka ga suna magana cewa za su je su sasanta kansu, da yake tunda in ka dubi nature of case ɗin. To amma in this case gaskiya tunda har a ce ita ga da ta ji raunin ta abin ga kuma a ce ta fito yanzu ita ce take korafi, take complain, gaskiya kaga kuma a ce shi bai taɓa kira ba, bai je duba lafiyar ta ba ko maganinta, wannan ya nuna cewa akwai wani abu a ƙasa gaskiya. To insha Allah za mu bincika kuma za mu yi bakin iyayenmu da yadda Allah. Yanzu ina kashe waya zan kira, tun da ita ai tana nan ko?
Mahaifiyarta ce take nan, ita har yanzu ba ma za a iya shigo da ita nan ba, balle ma a kawo ta nan ta yi wani bayani.
Subhanallahi.
Saboda PPRO sa.
Halin da baiwar Allah nan take ciki, za mu tura maka bidiyoyi ka gani.
Da Allah ku tura mun.
Yanzun nan ina yanke waya zan tura maka bidiyoyin.
Bana nan ni na yi tafiya na bus.
Na sani.
In ba dan haka ba da yanzu zan ce ku kawo ta ofis ɗina, ni zan ɗauki kes ɗin in bincika. Amma abin da za a yi, tun da yamma ta yi, a ɗauke ta gobe don Allah su tafi police station ɗin nan. Da yanzu ina kashe waya zan kira DPO. So su koma, idan ita ce za ta iya bada record ɗin wasu abubuwa, har iya tracing ɗin file ɗin da aka yi kes ɗin. Shi wancan wanda aka yi azin ɗin da shi, wallahi za a nemo shi ko ina yake. Don aka nemo shi, muna da motor call, ana iya transfer case ɗin can ko kuma nan division su yi handling ɗin shi a tabbatar da cewa an mata adalci.
PPRO sir.
Ina jin ka.
Da Allah ga wani ɗan misali za mu yi kafin ka gudu a kan layi.
To.
Wanda ya buge mutane a kan mashin yana mota, ya san cewa ya buge mutum. Muƙaddara bai tafi da ita ba, ya ja ta. Ya buge su ne kawai, sai ya niyyar guduwa. Kuma aka kai ma hukumar 'yan sanda aka tabbatar musu da cewa da ma fa ya buge su bai tsaya ba, ya tafi ne. Sai aka zo, kaga a yanda bayanin ya zo a bakin mahaifiyarta, bayan ya buge ta da ta faɗi ƙasa, ya yi reverse ya taka ta a ƙugu, ya ƙara yin gaba ya taka gwiwarta. Shi ne a wannan lokacin kuma ya ja ta ya ci gaba da tafiya da ita. A haka tana da juna biyu kuma 'yan biyu ne a cikin. Ya ta wannan yawon da ita. Sannan da ya kai inda ya kai, ba shi ya tsaya da kanshi ba, wani ne ya zo ya kanga motar shi da ya ga cewa ba hanyar da zai wuce sai ya tsaya. Akwai hukunci akan wannan bawan Allah na wannan abin da ya yi a kan titi da kuma neman rayuwar mutane da ya ko babu?
Idan akwai hukunci sosai
To hukumar 'yan sanda kuma ta san da wannan na wannan division ɗin, ta san da wannan bayanan duka, kuma ta sake shi ta bashi motar shi ya ƙara gaba ba tare da ya taɓa zuwa ma ko iyayen yarinyan ya gaidar ba, balle ya ce yaya wannan abin naku da na taka.
Eh, kana ji, yanzu abin da yake faruwa, matsalar wani abin ga shi ne, kaga yanzu ɓangaren ta muka ji. Sannan dole wannan abin inda ya faru dole akwai shaidu waɗanda za su tabbatar da cewa eh, abin da ya faru nan, saboda shi kes ɗin accident yana da wuyar sha'ani. To amma da yake komai a rubuce yake, zaka gani, shi sa ake zane a duba.
Ina so da Allah ka riƙe layi, zan haɗa kiran da babanmu.
To amma dai insha Allah, kana ji ko? A ni ina
Salamu alaikum sir.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. PPRO sir?
Na ranka shi daɗe, ina wuni?
Lafiya kalau, ya aiki?
An ta doka.
Lafiya ya babu komai, ya an kaji da jama'a?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Allah shi taya riko, Allah shi taya riko.
Amin, amin, amin.
Abin da ya sa na sa baki, shi in dai lokacin da aka yi wannan abin, ba na ji an ce a police station ɗin Malali aka yi kes ɗin nan ba?
Eh, a police station ɗin Malali.
To in dai wannan DPO na yanzu shine DPO a lokacin, ni dai wannan DPO na san shi tun yana DPO Kawo. Dattijo ne, mutumin kirki, kuma ɗan sandan ƙwarai ne mai kamanta tsoron Allah.
Sosai kuwa.
Ɗan Hajiya.
Na'am sir.
Gobe a je police station ɗin, idan ba za ta iya zuwa ba. Ɗan Hajiya, yanda ka ainihin kwatanta yanda bawan Allah nan ya buge ta, ya ja ta a ƙasa, ya riba da sauransu. To ba lallai ne a ce baiwa Allah nan ma tana samun kulawa irin wanda ya dace ba. Ku nemi, akwai a Kaduna akwai asibitin kashi wanda suka san abin da suke yi, ba lalube ba. Yanzu a taya mu nema da Allah, in akwai asibitin kashi waɗanda suka san abin da suke, ba lalube a duhu ba. A sanar da mu maza, sai a kwashe ta a kai ta asibitin, ni zan ɗau nauyin maganin ta insha Allah kafin a kamo shi wanda ake zargin ya buge ta, ya ja ta a ƙasa, kuma kawai ya tafi abin shi, bai ma kula ko kai. Akwai garin da ko dabba ka buge, wallahi sai ka gane kuranka, balle mutum ɗan adam, mace mai ciki. Ɗajiya, cikin bai zube ba da aka buge ta?
Ya fita duka.
Inna lillahi, azaba, azaba.
Allah ya sauƙaƙe mana. To yanzu ɗan Hajiya sai kar mu ɓata ma shi PPRO lokaci.
Cikinta ya fita. A nan a Kaduna ɗaya ya fita.
Ka san aiki yanda muke neman shi haka kusan kowa ke neman shi.
Na'am sir.
Yanzu dai da Allah, PPRO, akwai asibitin kashi da ka sani a Kaduna wanda suka san abin da suke yi?
Eh, gaskiya ka kaman 44 za su iya.
Kai da Allah rabu da 44 nan, labari ne, gini ne na banza. Duk wanda ya kai dan uwan shi 44 ya yi aikin banza in dai ba soja ba ne. Sojan ma in ba babba ba ne, kai da kai da banza ɗaya kuke. Wannan 44 ga dai gini ga komai amma aikin banza ne. Ɗajiya.
Na'am sir.
Ba magana again ɗaurin gargajiya muke yi ba, ba mu ci mun raina gargajiya ba, amma in babu a can to za mu nemi asibitin kashi a nan ko a Kano ko a Abuja. Yawwa, to ko Kano ko Abuja a kai baiwar Allah nan ta samu kulawa na ƙwarai.
Na'am sir.
Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ku yi haƙuri na shigo muku shiri ba tare da na abin nan ba.
Allah ya saka da alkhairi ranka ya daɗe sir.
Allahumma amin, to madalla.
In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana baki ɗaya.
A gyara. A gyara.
Mommy Police.
Na'am. Oga ɗan Hajiya.
To ku ba ta abin magana sai ta ci gaba. Baiwar Allah ki yi haƙuri mun dakatar da ke. Sunanki?